Lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan karatu da za mu yi a wannan dare, zan nuna muku yacce za ku yi amfani da TTF bot wajen yin analysis. To, da farko za mu ɗauki coins da yake kan Solana blockchain, a ce za mu yi analysis da TTF bot. Za mu yi analysis da TTF bot saboda TTF bot shi ma yana daga bot masu muhimmanci. Za ka yi searching ɗin TTF bot, gashi nan ya fito. Idan ka zo, me za ka yi masa? Saboda shi wannan da kake gani yana supporting ɗin blockchain wajen guda 16, har su Sol, BSC da shauransu. To, sai kai pasting ɗin contract address ɗin haka, zai maka bayanai masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Kaga a sama ya ce maka "look clean" ko to me, duk da dai mai automated report ne, machine ne, amma me ya ce shi report ɗin shi is very clean ga shi. Amma da a ce akwai problem, zai ce maka akwai suspicious activities akan wannan coins ɗin. Sai kuma nan gurin pair, sai nan deployer. Deployer address ɗin wanda ya ƙirƙiri coins ɗin kenan, shine deployer. Sai kuma nan owner, renounce, wanda ya ƙirƙire shi, dev ɗin is renounce. Sai chain Sol. Sai age, awar shi ɗaya, kwana ɗaya kai. Sai mint, ba zai yiwu a kuma minting ɗin wani ba daga after 1 billion total supply ɗin nan. Sai liquidity, aka sa liquidity, in ka ga alamar wuta ana nufin an yi burning ɗinsa 100%, ba wanda zai iya zare wannan liquidity ɗin. Kun gane? Inda a ce ba a yi 100% ɗin shi ba, haka gani wannan za ka ga an nuna maka irin 65% da shauransu. Sannan kuma mai wani amfani da bot ɗin nan yake da shi, yana da shi sosai, yana nuna mutable metadata. Idan aka ce mutable metadata, ana nufin coins ɗin da za a iya a canja bayanan wannan coins ɗin bacin an ƙirƙire shi, ko dai a iya canja wani bayani na X ɗin shi ko liquidity ko wani abu, shine mutable metadata. To, shi wannan dev ɗin, wannan TTF ɗin yana nuna mutable metadata. Sai nan gurin aka ce MC, ana nufin market capitalizations kenan. Sai ka duba ka gani liquidity ɗin, da tsakanin liquidity da market cap wanne ne ya fi yawa? Market cap. Sannan kuma mai liquidity ɗin ya kai 27%, ka gani, na market cap. Sai ka ce eh, dama kana son coins da yake da enough liquidity saboda yacce zai taimaka maka wajen siye da siyarwa na wannan coins ɗin. Sai wannan 24 hours volume, yanayin tsakanin buyers da sellers ko a plus 14,000. Ok, price changes ba, price changes ya yi minus 14 kai, minus 14 ba plus ba, minus 14 a cikin awa 24. Volume ɗin shi dala miliyan 2,018,000. Sannan buyers nan an sa 16K, ana nufin buyers wanda suka siya wannan coins ɗin mutum 16,000 ne, wanda suka kuma siyan mutum 12,000. Kun gane? Sai nan gurin kuma, nan gurin Photon site ne da ake trading, Padere, gashi nan dai, Dex Screener, Dex Tool, Axiom da shauransu. Sai kuma price ɗin shi, kun gane nan price ko farashin wannan coins ɗin 0.000216, yana nufin 216 market cap. Sannan coins ɗin lokacin da aka yi launching ɗin shi, an yi launching ɗin shi ne a dala 5,200, wanda zuwa yanzu ya times 41. All time high ɗinsa gashi inda ya taɓa taɓowa, sai aka nuna alama hannu, ya taɓa taɓo 837,000, sai da ya times 160, amma yanzu ya yiwo baya, dip kenan. Sai scan, an yi scanning ɗin shi sau 393, kun gane? Sai kuma calls, an yi calls saboda calls channel sun yi calls a kansa da shauransu. Sai kuma website da Twitter, yana da website, yana da Twitter. Sai nan gurin total TS, ana nufin total supply 1 billion kenan. Sai kuma holders, yana da holders mutum 3,000. Sai top holders, top 10 holders 30% saboda da liquidity wallet, amma duk da haka 30% ya yi yawa. Sai idan aka ce airdrop, ana nufin ko an taɓa raba wannan coins ɗin zuwa ga wasu wallet ɗin? A'a, ba a taɓa ba. Kun gani, airdrop, no airdrop, ba a taɓa raban shi kyauta ba. Sai block zero snipe, ana nufin snipers da suke siyan coins lokacin da ake sa masa liquidity, wanda su ne na farko akan transactions a wannan lokacin da ya graduating, su ne na farko Wanda suka yi transactions akan wannan coins ɗin, shi yasa ake kiransu da block zero buyers. Kun gane? To, block zero buyers 0.4%, kun gane, mutum ɗaya ne. Sai kuma fresh wallet, wallet da ba a taɓa sa mata komai ba in ba wannan coins ɗin ba. Za ku ga tana da alamar kamar ɗan tsinke haka na bishiya. To, wallet ɗin guda biyu ce amma 14%. Sai kuma nan idan kana so ka ga chart nan, holders, to sai ka taɓa a cikin wannan bot ɗin. Yanzu duk bayanin nan da muke ya nuna maka, za ka iya analysis ba tare da ka je DEX Screener ba. Sai haka yanzu a misali za ka yi mai on-chain analysis bacin ka duba wancan bayanan. Yanzu nan duka in ka taɓa nan gurin, za ka tafi Blockchain Explorer ne. Kun gani, wannan 14% ɗin liquidity wallet ce. Wannan wallet ɗin ga su nan, kowacce in ka taɓa za ka tafi Blockchain Explorer har sai ka je wallet ta 20. Ka gane, kana duba bayanai ta yaya tokenomics ɗin coins ɗin ya kasance, yaya aka rarraba coins ɗin tsakanin top holders ɗin, 2% ne, 1% ne, 3% shine tokenomics. Sannan ta yaya suke holding ɗin shi, jetters ne ko charts ne, masu riƙewa ne ko kuma masu siyarwa ne? Sannan su waye top holders ɗin, whales ne da shauransu. To, duk za ka bi ka duba tun daga nan har ƙarshe. Sannan ita kuma wannan wallet ɗin da kake gani, wallet ɗin block zero buyer ce, wanda idan yayi sniping ma za ka gani. Sannan inda a ce da ragowar snipers a ciki, shi ma za a nuna maka. To, bacin ka duba nan, za ka iya ka taɓa nan gurin idan kana so ka ga chart ɗinsa. Ka gani, gashi nan, kun ga chart ɗin yacce ya kasance. Aka ce MC, gashi liquidity, gashi ya daɗa yiwo baya, kun gani. Sannan idan kana so ka ga chart ɗin shi a cikin one hour, sai ka taɓa one hour time frame ɗin kenan. Ka gani, ya kawo maka a one hour time frame. Sannan idan kuma kana so ka ga, gashi nan gurin holders summary, kana so ka gani idan da whales a ciki, gashi nan aka ce ba whales ko ɗaya, dolphin ma babu, duk fish ne da shrimp su ne a cikin wallet ɗin. Wallet ana nufin whales wanda yake wallet ɗinsa akwai asset na dala 100,000 da wani abu. Sharks yana nufin wanda yake akwai dala 50,000 da 100. And dolphins ana nufin wanda yake da 25 to 50K. Sannan fish wanda yake da dala 5,000 zuwa 25. Sai shrimp yana da dala 1 zuwa dala 5,000. To me kaga a top holders ɗin babu whales ko? To, wannan ya daɗa nuna maka summary na top holders. Sannan idan kana so ka ga bubbles, nan ma ga bubbles, za ka duba ka gani. Kaga ba zai maka generating ɗin bubble ba, sai dai ka tafi DEX Screener. Bubbles yana nufin transactions ko mu'amalar cinikayya tsakanin wallet da wallet, wanda wannan ana iya amfani da wannan fasahar a gano wallet ɗin whales ko kuma mai insiders da shauransu. Sannan bacin ka duba wannan, za ka iya ka tafi, gashi inda aka sa Twitter, ka tafi Twitter ka je domin ka samu me wasu bayanai kake yi akan wannan coins ɗin. To, bacin ka dudduba wannan abubuwan, ka ga handles ɗinsu ya yake, suna da community, ka gani members mutum 1,000 members ɗin, ga CA ɗin shi. Sai ka duba wannan CA ɗin, ka tabbatar CA ɗin irin na wanda ka yi pasting ɗin shi ne. Sai ka duba ka gani suna update, sannan me ake cewa a kansu. To, bacin ka gama duba wannan abun, sai ka taho DEX Screener, ga gurin da aka sa DEX, ana nufin DEX Screener kenan. Idan ka je DEX Screener haka chart ɗin ne, ka duba chart ɗin ka gani inda chart ɗin ina support zone yake, ko kuma in yayi pumping ina ne pullback, ina zai dawo wanda za ka sami entry a wannan gurin. To, bacin duk ka gama duba wannan abubuwan, ka tabbatar da eh ka samu ya kamata ka shiga, sannan kuma me shi na nawa ne, sannan ba ads a kan shi da shauransu. Sannan to, bacin ka gama duba wannan, ka riga da ka ga eh ina ne entry ɗinka. To yauwa, ka ga bubble map ma, ga bubbles nan. Ka gani, wannan wallet ɗin tana ɗauke da me 3%, wannan wallet ɗin tana ɗauke da 4%, sai ta tura 2 point something percent nan, 2.7% nan, kuma ta tura 2%. Ka gani, gashi nan dai zaka ga wa'innan wallet da wallet ɗin akwai alaƙa tsakanin su, wannan ma akwai alaƙa tsakanin su. To ka ga me, ka duba bubble map, ka duba holders, ka duba X da shauransu. Sannan wannan bot ɗin da kuke gani, kowane irin chain ana yin analysis a kan shi. Sannan insha Allahu zan yi mana amfani da shi a bidiyon da zan yi na gaba. Idan kuna so ku yi min alamar comment, idan kuma ba kwa so zan rabu da ku, saboda me, ina so na ringa ganin ana yin comment, saboda ta haka ne zan gane abin da nake yi.
Ina fa ƙayatar da ku. Idan kuma ba kwa yin comment, ba kwa yin sharing, ba kwa liking, to fa abubuwan da nake kawowa kaga kamar ba su da amfani ne a tattare da ku. To idan kuna so suna da amfani a tattare da ku, insha Allahu zan yi muku bidiyon yacce za ku nemo wallet ɗin insider da kuma yacce za ku nemo gane insider. Sannan zan muku bidiyo akan yacce za ku gane wallet ɗin Alpha Trader, shi ma yana da matuƙar amfani, don a wasu academy ɗin ma biyan kuɗi ake yi don a nuna maka yacce za ka gano wallet ɗin Alpha Trader. To ni kuma zan muku bidiyon kyauta, kawai dai abin da nake buƙata liking, comment da subscribing. Allah ya sa mu dace, na gode.